Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifi Sabo ce ta wallafa. In masu sauraro basu manta, mun kwana ne inda muka ji duk sanda kika shirya, Gimbiya, to ka gama mu tafi, don gashi can ma nayi mata farfesun soup mai bi ta iya ci. Shine ya bi ta da kallo ya rasa wace irin zuciya ce da Zainab. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma zamu ci gaba. Nana ta shiga ɗakin da Momi Hajara take. Fauziya da Fa'iza ne a gaban sun yi ta ci abinci ta ƙi, gashi kwananta 3 ta ƙi a yi mata wanka. Nana tace, "Yaya ƴaƴana ta ci abinci?" Ta Fa'iza hawaye fal idon tace, "Wallahi Ammi, mun yi, mun yi ta ƙi ci, sai zagin mu take yi." Ammi ta karɓi plate ɗin ta gaban ta durƙusa, fuskar ta haɗe alamar ba wasa. Haka ya ɗan razana ta, yasa ta daina zage-zagen da take yi. Ta nuna nutsa sosai ta kalli Nana, miƙe mata abincin ta tace, "Ɗebi ki ci." Ta fara ɗiba a baki. "Ba zaki haɗiye ba sai na miki miƙa ki." Da sauri ta ɗiba abinci ta fara ci har ta zubarwa. Abin ya bawa su Fauziya dariya ganin yadda ta girgice da alamar tsoron Nana a zuciyarta. Sai da ta gama cin abinci ta miƙe mata ruwa da kanta, "Kin iya." Da sauri ta karɓa ta fara sha. Nana ta juya don ta je haɗa mata ruwan wanka. Tana ganin ta juya ta cilla wa Fa'iza roba zuba a jikin ta kwashe sheƙewa da dariya ta ga gwalo. Nana tayi saurin juyawa tace, "Lalla shine kika zuba mata, zaki sani." Tuni ta fara ihu tana gudu tana ɓuya. Nana ta ja hannunta haɗe da wani irin rankwashi ta ce, "Maza je ki kiyi wanka, bai mai yi miki aikin iya kin san shi." Ta ɗaga kai. Nana ta tura toilet, "Ina tsaye ina kallon ki, ki maza kiyi wanka." Haka ta shiga fata-fata da ruwa nan ta dakata tace, "Haka ake wanka gurin ku? Ɗauki sabulu." Da sauri ta ɗauka ta kuwa yi wanka tsaf ta fito. Nana ta koya mata yadda zata saka kaya. Suna fita fal ta ga Zayyad da Zakiya, sai ta hau nuna su tana dariya. Nana tace, "Meye haka?" Ta to zauna kan kujera, kuma kada ki sake na ji kinyi magana. Ta kuma kame akan kujera bata magana ba, sai zara ido take yi. Zayyan yayi matuƙar jin daɗin yadda ya ga Ammin tana kula da mahaifiyarsa, yace alhamdulillah a zuciyarsa, yasa ko ba komai haka yana nuna da cewa mahaifiyar tasa ta samu afuwa da yafiyar Ammin. Suka zuba musu gaishe ta da tambayar ta mai jiki. Ammin ta tana sake tambayar ta jikin Zainab. Tun daga lokacin Ammin ta zama ita take kula da lafiyar Hajara, ta sa aka mayar da Hajara ɓangaren ta saboda Fa'iza ta koma gidan mijinta. Gashi Fauziya ba zata iya kaɗaita ba. Ko wata rana cikin dare ciwon nata ya tashi. Wannan kenan. Ga dai rayuwar yadda ta koma Hajara da ƙarƙashin kulawar mahaifiyarta. Nana don duk danginta an rasa wanda zai kula da ita sakamakon tarin rashin alherin ta gare su. A lokacin da take tafiya da Nana da ɗaurewa kanta tsantsan fita cikin Allah ka sa mu dace, amin. Zayyan ya dube ta tulun cikin da yake gabanta yace, "Tab, manyan mata masu ciki kenan, yadda ya girma 'ya'yan biyu zaki haifar min da twisting." Ta harare shi cikin wasa tace, "A'a, 'yan huɗu ne ba 'yan biyu ba. Allah ya kawo su ma su duka duka ina so." Abin muyi a'a kaga dai yin mana dream ta tafiya tik zamuyi. Da sauri ta ɗaga ta kalle shi, "Ban gane tafiya ba, ina zamu?" Yace, "Honeymoon mana, ko har kin manta? Daman rashin lafiyar Mommy ne yasa na ɗaga tafiya." Ce yanzu ma kuwa ai fasa ta za a yi gaban lafiya ko suka duniya ta zage mu. Zagi? Wane irin zagi? Irin wanda ka sani. Ya za a yi bata da lafiya mu ɗau ƙafa mu tafi wani honeymoon? A ina barka, ai ban kyauta ba. Yau kuma an min bata da lafiya, ai ba ka min zancen tafiya ba balle mahaifiyarka, gaskiya ba zai yi ba. Binta yayi da kallo yana mamakin fasaha irin tata da fahimtar tunani, wanda da wata ce tuni zata ce a tafi, ai ba mahaifiyarta bace, duk da irin abin da tayi mata, amma ta share da ƙarfafa zuciyar mijinta da son ya lura da ciwon mahaifiyarsa. Tun ƴan uwa mata muyi koyi da halin irin na Zakiya. Allah ya ba mu iko. Ya ɗago ta ya sake duban ta, ƙaunarta da son ta yana sake ratsa shi. Yace, "Shikenan, yanzu a bar magana tafiya kenan." Tace, "Ya zama dole ma kuwa a barta." Bara.
Bara ma tashi ka ni gidan Yasmin tunda fita zaka yi, kai ke da ƙiƙiya akwai son yawo, in ce shekaran jiya duk a nan suka wuni. Tace bana gajiya da ganin ta ne, musamman 'yar bebin ta inda son yarinyar sosai, sai kiyi fatan Allah ya baki 'yan biyu. Tace tab, ban ma sake rai ba, daman duk matan da zata bani irin farin cikin ta haka dala mata akayi. Yace kar na sake jin irin wannan furucin daga mace, namiji duk ɗaya ne, ni ke dai kiyi fatan ma su albarka. Murmushi tayi tace amin, ka sake kwalliya ta fi yi wa mace kyau, musamman ma mai gashi ce fara kuma kamar ki, ko ba fara bace tana da gashi, ni Alhamdulillah. To ni dai na gaya miki bana son zaɓin, kinji ko? Tayi dariya. To na ji ranka ya daɗe, don Allah kada ka na gini Yasmin ɗin, ko ka barni naje motar da kaina. Ina ai sai dai na kai ki, kin san na tsani in ga kina jan mota da kanki, sai na ga kamar za a dinga kallon min ke, gwanda idan ina tare da muke. Tashi muje na sauke ki. Yauwa yallaɓai, godiya nake. A kicin ta tarar da Yasmin, don haka ta ƙarasa a hankali ta dafa kafaɗarta. Maman Muniba. Da sauri Yasmin ta cillar da wuƙar tana yi mata oyoyo tamkar sun daɗe ba su haɗu ba. Yasmin tace amma kinyi spoil ɗina, sam baki gaya min zaki zo ba, nima wasa nace a kawo ni gidanki sai kuwa aka kawo ni. Ni wai ina Muniba ne, musamman fa don ita na zo. Tana ɗaki tana bacci. Kai ji shegiya, wai da gaske ɗaki kika yi mata? Wallahi na haɗa ɗaki kuma baki ga yadda yayi wa even beautiful ɗin. Allah ko? Wallahi to bari naje. Bari to kiji. Tace Allah ko? To bari naje na gani. Yasmin ta wuce, ita kuma ta bita a bayan ɗakin da ta gani yasa mata sun ta haihu saboda ɗakin yayi fake ɗin wig. Zakiya tace kai, amma fa yayi, nima kuwa kwanan nan zan sa masa ya tsara min ɗakin baby. Kai Zakiya, zumuɗi cikin har watan sa nawa? Wata 5 fa. Ai kuwa kinga na kusan ashe zaki riga Zulaihat, kin san su tsaya boko amman cikin ki bai nuna watannin sa ba. Kamar yaya? To fa ke ba Bahaushiya bace, ina nufin bai yi girma sosai ba. Ni kuma ya labarin Zainab, ance ita ma ciki ne da ita? Zakiya tace haba don girman Allah Annabi da gaske? Auke mijinki bai gaya miki ba? Bayan shekaran jiya na ji Ammin tana gaya masa ya kamata a ɗauke ta a mayar da ita gida ayi mata gargajiya ko don cikin jikinta, wai shi yace wai Ammin duk yadda ta gani. Zakiya tayi murmushi tace ai bai zai gaya min ba saboda ya san zan ce lallai sai ya kaita wurina, shiyasa yanzu ya hana ni zuwa saboda duk sanda naje bana iya bacci, ina matuƙar tausayawa halin da take ciki yanzu. Zainab ɗin tana ina? Tana gida mana wajen uwarta, sai dai ita ma Ammin ce mai lura da ita tunda rabin jikin Ummi Zee ɗin ya hanye, kuma dangin su ba mai lura da su saboda baƙin halin da suka nuna musu lokacin da suna da lafiya. Zakiya tace Allah ya kyauta, gobe in munje gida zan saka shi ya ɗauke ta ya dawo da ita ɓangaren, in yaso zuba mata su aiki. Yasmin ta bita da kallo tana matuƙar mamakin zuciya irin ta Zakiya, wanda da ita ce wallahi ko za a mutu ba zata aikata koda kwatankwacin abin da Zakiya ta aikata ba, sai dai da yake ta san kowa da irin zuciya Zakiya kam itace zuciya mummunan ƙwarai. Allah ka saka mu dace, amin. Sai dare ya ɗauke ta Yasmin ta bata kyautar wasu turarurruka 'yan Maiduguri masu kyau, shiyasa take son zuwa wajen saboda abin hannunta bai rufe mata ido ba. Da safe Zakiya ta shirya tsaf cikin wata doguwar riga da aka kira black box shop, ta sake takalmi da jaka golden kalar dutsen da suke jikin ta riga, sannan ta naɗe kanta da mayafi fake mai ratsin golden, tayi kyau sosai ta bi wata kwalliya tayi fuskar ta.
Ta isa falon tana takun ƙwas-ƙwas, ya bita da tana kallo yana fara jin son ta a ransa, ta ranƙwafar tana duban sa. Yallaɓai, na shirya. Yace 'yan mata na kenan. Tayi dariya tace yau kuma na koma 'yan mata, ai ka riga ni girma. Yayi dariya kafin yace gaskiya ne, manta Hajiya ta, gimbiya ta, sarauniya ta, 'yan mata na. Yanzu kayi magana, mu tafi, kaga za mu bi Sahad. Ya ɗau makulli ya ce okay, go. Sai da suka biya Sahad suka yi musu siyayya sannan suka wuce. A falo suka tarar da Ammin, don haka suka zuba suna kwashe gaisuwa. Ammin ta dube su suna matuƙar bashi sha'awa ganin yadda suka murje suka yi kyau, sai alamar suna zaune cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Zakiya ce tace Ammin, Mommy fa? Ammin tace tana cikin bacci take, amma bari na ga ko ta tayi. Tana shiga ɗakin ta tarar da Muhammad tana bacci don Mommy tana bacci. Don haka ta dawo tace musu tana bacci, don haka ta bari shiga ɗakin guda kada a tarar da Hajara a wani irin yanayi. Zakiya ya miƙe ya ce Ammin, bari naje inda meeting office ɗina. Tace to Zayyad, Allah ya ba da sa'a, da fatan hankalin ku dai bai tashi ba da jin babanku zai yi aure. Zayyad da sauri ya kalle ta. Zakiya kuwa cikin murya irin tace Ammin, wane baban? Ammin ce ya na ga kun razana, meye abin razana? Kishi ai ba abokiyar zama bace ba. Babanku Daddy Auwal ne nake nufi. Zayyad bai sake magana ba ya fice, don shi bai ji haushin abban nasa ba zai yi aure ba. Yasmin dama a cikin maza mahaifin nasa ya matuƙar ƙoƙarin zama da Mommy ya mata za. Zakiya kuwa ɓata fuska tayi ta turo baki tare da faɗin amma gaskiya Ammi, Daddy bai kyauta ba. Mommy fa kin ci gidanku aure na rashin kyautawa. Idan bai yi aure ba ya kike so yayi? Hajiya ma ta amince da sauransu, kinga kuwa duk kuwa yaji bai ji daɗi ba ai zai zama dama shi balle ma wanda ya ji rashin daɗi daga shi sai abban ki, don har shima ya gama kuka yayan nasa bai kyauta ba, ya za'ayi ya ɗauki maganar aure tun yanzu? Shi na gani nima Ammi. To sai dai ki daina gani, don gaskiya ma yayi ƙoƙarin zama da ita, wani ne ai da tuni ya sake ta. To da yake yana duban ƴaƴansa kinga haƙuri zai ya zauna da ita haka kafin abin da hali yayi. Kema yauwa ina son ganin ki, kina son duniya ta zage ki ne Ammi? Me na yi? Ammi tace mijinki yaƙi yarda Zainab ta koma ɗakin ta, kuma baki sake baki ya mayar da ita ɗaki kafin Allah ya miki ikon sa. Ammin, nima daman maganar da na zo miki da nace me zai hana a mayar da ita ɗakin ta tun ance tana da juna biyu, sai a samo mata masu aiki su cigaba da kula da ita. Ni ban san ma ta asibiti ba sai jiya da na gidan Yasmin take gaya mini abin da ake ciki. Ki faɗa masa ko don girman. Ai kuwa dole ki gaya masa, saboda kin san idan kika ce coat ɗinsa pal idan namiji ya juya miki baya ya dawo da ke gida ya zaki ji? Ammin, na san da ciwo, to don haka ya kamata abin da kika yi wa kanki kiyi wa ɗan uwanki, shine cikar imanin mutum mumini na ƙwarai. Haka ne Ammi, zan mishi magana idan ya zo. Ai to ki dage ki jajirce kinji, Allah ya muku albarka. Ce amin. Wannan itace uwar arziki wacce ta san abin da take yi, ba mai bin son zuciya ba. Allah ka ƙara tsarkake zukatan mu, Allah ka ba mu ikon tarbiyyar da ƴaƴan mu akan turbar gaskiya tamkar yadda nima iyayena suka yi. Da daddare zan ɗauke ta can gidan Hajiya Babba. Ammin ta san Zulaiha taje ta kirawo ta. Mummy tana zaune tsaf da ita tamkar dai ba mai taɓin hankali ba, saboda sam bata surutai sakamakon yawan rubutun da Abba Muhammad ɗin yasa manyan malamai suka yi mata. Zakiya ta shiga falon ta durƙusa ta yi wa yallaɓan nata sannu da zuwa, sannan ta zauna a gefen Mummy. Zakiya ta dube shi, mun fito ne? Shi ya dube ta ya ce ke da wa zaki tafi? Naje kinyi jama'a, ko da Zulaiha zaki tafi? Tace ni da Zainab mana. Wani kallo ya zabga mata haɗe da furta ban sake sa ki ba. Ammi, kinji ko? Daman na gaya miki ba zai yarda ba. Ai kuwa Zayyad dole ka yarda in dai ba so kake jama'ar gari su zage ka ba. A gidanka ka samu sa ciwon amma ka rabu da ita.
Amin sun yi ta magana mana, ai daman shi ɗan adam ba'a iya masa. Haka ne, amma ni ɗin na gaya maka Zainab zata koma ɗakin ta. Don haka sai ka sake mata ma'aikata wanda za su dinga kula da ita idan baka gurinka babu aikin gida ba bani haɗe da kuma ki sanar da abban ka Muhammad kaji abin da na gaya maka. Naji Amin, zan duba lamarin. Ai ba maganar dubawa bace ba, nan kwana 3 za aiko ayi mata shara, kashegari kuma sai kayi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. To kawai ya ce ta miƙe haɗe da faɗin sai da safe. To Allah ya sake mu lafiya. Zakiya tashi ku tafi kar ya tashi mu tafi lafiya. Ke Zakiya tashi ku tafi har ya jira ki, na gaya miki sai ki naƙe kina daɗe ƙarfafa masa gwiwa. To Ammi. Allah ya muku albarka, ku gaida gida. Zakiya tace amin, ta miƙe tana matuƙar mamakin karamci irin na mahaifiyarta. To iyaye ayi koyi da uwa ta gari. Allah ka ba mu su, amin. Tunda suka isa gida yake ciki cika yake batsewa, ganin haka yasa Zakiya bata shiga harkar sa ba, shiga kicin don ɗora girkin, kasancewar shi ba ma'abocin cin abincin restaurant ba ne. Sai da ta gama girki sannan ta shiga tayi wanka ta kwalliya cikin wata ƙaramar English wear, kasancewar mafi yawancin kwalliyar tata magariba ce. Magariba English wear ne kawai ke sawa. Sun amshe ta ta matse kanta a baya ta isa sashen mai gidan, don tunda ya dawo ya shiga sashen ta da sallama ta shiga ɗakin, yana kwance kan kwata da take gaban gadon ta. Bai ɗago ya kalle ta ba ya amsa sallamar. Murmushi tayi don ta san fushin da yake. Ta ƙarasa gaban ta zauna tana masa tausa kallon da wani kallon murmushi matsinci. Me ya faru ne, me kika gani? Ya faɗa ransa a ɓace. Tayi murmushi kafin tace meye ma ban gani ba tunda na ga annurin fuskar ka ya ɓace, na ga samun nutsuwa da farin ciki. Au ko, au Allah ko, ashe kin damu da farin ciki na? Da sauri ta dube shi. Haba me yasa kake irin wannan zancen? Duk duniya akwai wanda yake son ganin farin cikin ka fiye da ni? To me yasa kike sake aka lalla sai na dawo da Zainab cikin gidana? Me nace miki da kika yi min zancen nan gidan? Wato maganar da na yi miki bata shige ki ba kenan. Shikenan yallaɓai, kayi haƙuri, na yi kuskure. Gani na yi Zainab jikin jinin ka ce yau, ko ba ƴar uwa bace? Bai kamata ace don ciwo ya same ta a gidanka ba ace ka mayar da ita gida ba. Ina ga ya kamata kayi mata afuwa ko da damuwa da ita don in samu mata gida, tunda har Allah ya sa rabon tsakanin ku kyauta ba. Sai dai in gaya maka abubuwan da tayi min ta ce kai haba yallaɓai, wannan sam ba kyautuwa bace, kada ka ma fara tunanin haka, ai abin da ya riga ya wuce to a bar shi kawai. To so kake ɗan ya ƙullace mahaifiyarsa? Sai wannan maganar ɗakin ka sa kace kaga haihuwa tace ai an yi musu wuya Mr, tunda an riga an yi musu kwanakin da zaka ga haihuwa. Kaga idan ka haihu sai a bani ɗan ko ƴar na haɗu na shayar da su, kaga na samu twins kenan, tunda ita wannan halin bazata iya shayarwa ba sai dai idan Allah ya bata lafiya. Zai yayi murmushi yana kallon ta da kyau. Maman twins tayi dariya sosai ganin ta shawo kansa, sannan tace ka taso yallaɓai, tunda ka daina fushin mu ci abinci. Ya miƙe ya bita suka nufi dining wajen cin abinci. Bayan wata 4. Bayan wata 4. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.